Masu kallo, barkanku da warhaka. A 'yan shekarun baya-bayan nan, ƙasar Sin na ci gaba da samun babban sakamako a ɓangaren raya harkoki da ke shafar mata. Cikin shirinmu na yau za mu yi ƙarin haske kan batun. An lura cewa shirin raya ƙasa na shekaru biyar-biyar na ƙasar Sin ya ba da matuƙar muhimmanci kan harkoki da moriyar mata da yara, kuma gwamnatin ƙasar takan fitar da ajandar raya harkokin mata, wadda a cikinta ake sanar da burikan da za a cimma da matakan da za a ɗauka. Zamanantarwar ƙasar Sin ya samar da damammaki ga matan ƙasar da yawansu ya kai miliyan 690, ta yadda za su samu wadata, kuma a yanzu matsakaicin tsawon rayuwarsu ya riga ya zarta 80. Lamarin da ya nuna cewa hidimomin kiwon lafiya da ake samarwa mata da yara a ƙasar Sin sun kai sahun gaba a faɗin duniya. A sa'i ɗaya kuma, ana ci gaba da tabbatar da adalci da daidaiton jinsi a fannin ba da ilimi a ƙasar. Kuma kusan rabin al'ummun ƙasar Sin waɗanda suke samun guraben aikin yi mata ne. A ɓangaren nazarin kimiyya da fasaha kuwa, mata sun kai kaso 45.8%. Madalla, da wannan za mu kawo ƙarshen shirinmu na yau. A madadin Amina da Jamila da suka sada ni da ku, ni Bello Wang ke cewa sai wani sabon shiri idan Allah ya kai mu.